نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, ake kuma sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
To alhamdulillah, ‘yan uwa masu sauraro, duba da ganin yadda lokacin watan azumin Ramadan ke ƙara karatowa, watan ibada, watan falala, ya sanya wannan shiri zai mai da hankali wajen faɗakar da ilmantar da ‘yan uwa masu sauraro abubuwan da suka shafi wannan muhimmiyar ibada ta azumin Ramadan. Inda da farko a cikin wannan shiri muke sa ran malam ya fara da gabatar mana da bayanai a game da daraja da falalar shi kansa watan azumin na Ramadan. Sannan daga bisani kuma malam zai mana bayani a game da hukunce-hukuncen yadda ake tabbatar da ganin wata. Akramukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayani akan daraja da watan Ramadana yake da shi. Na farko, a cikin wannan watan ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma, kamar yadda cikin Suratul Baƙara aya ta 185 ta tabbatar, inda Allah ta'ala ce: shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Can ya ce: inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wani gurin ya ce: inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Lalle mun saukar da wannan Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Kuma ya ce haƙiƙa mun saukar da shi a cikin wata dare mai albarka, haƙiƙa mu mun kasance masu yin gargaɗi. Watan Ramadana, duk wanda ya sallar tarawihi a daren watan Ramadana, kuma ya tsaya tare da liman har aka yi sallama, ko da kwa kaɗan aka yi sallar, to Allah zai rubuta masa ladan kamar ya yi sallar wannan daren baki ɗaya. Saboda hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya tsaya tare da liman a watan Ramadana har liman ya yi sallama, to za a rubuta masa ladan ya yi sallar wannan daren gabaki ɗaya. A wata ruwayan za a rubuta masa ladan tsayuwar daren gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Imam Ahmad da ruwayan Abu Dauda a cikin wato babu ƙiyamu shahar Ramadan, da Imam Nisa cikin kitabu Qiyamul Laili. Haka wannan hadisi ya zo wanda Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sunanin Nasa'i. Watan Ramadana wata ne da Allah yake ba da nasara ga musulmi akan maƙiya addinin Musulunci, kamar yadda za mu ga a cikin watan Ramadana aka yi yaƙin Badar, wanda Allah ya ba wa musulmi nasara tare da adadinsu ‘yan kaɗan ne, gaba ɗaya adadinsu su 313, mutum biyu a kan doki, mutum 70 a kan raƙumi, amma Allah ya ba su nasara a kan Ƙuraishawa wanda adadinsu ya kai mutum 1000, suna da mahaya doki mutum 100, suna da mahaya raƙumi mutum 700, kuma kullum raƙumi 10 suke yankawa su ci. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ba muminai nasara a kansu a cikin watan Ramadana shekara ta biyu bayan hijira. Haka nan a cikin watan Ramadana Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi nasara ya buɗe garin Makka. Kamar yadda Allah ta'ala faɗa wa man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Da haka wata ne da Allah ta'ala ya ninninkawa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama nasarori a cikinsa. Sannan watan Ramadana wata ne da ake so mutum ya ninka alherin da yake yi, mu yawaita ciyarwa da shayar da mutane Da ba su abinci, musamman sahur da buɗe baki, da kuma ayyukan zumunta. Mutum yana da hali ya sai shinkafa da gero da ƙwai da sukari da madara ya rarraba wa danginsa da ‘yan uwansa da iyayensa da maƙota. Wannan aikin alherin shi kaɗai, in Allah ya kalli kyakkyawan niyyanka kuma kai shi ka faranta wa mutane rai, za ka samu alkhairi mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin watan Ramadana ya fi yin alheri ninkin ba ninkin da ya saba. Har ma sahabbai suna siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa shi ne mafi kyauta da alkhairi fiye da guguwa, iska da ta taso, wanda an san komai guguwa ɗebowa take ta kawo maka gida. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fiye da wannan guguwa a cikin watan Ramadana. Sannan watan Ramadana makaranta ce ta karatun Alƙur'ani, domin Jibril ya kasance yakan zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shekara ya biya masa Alƙur'ani na wanda aka yi a baya, ko Annabi ya bujiro da Alƙur'anin da aka sauka masa a wannan shekarar ya karanta, Jibril ya ji baki ɗaya. Da haka ne Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta da alkhairi, amma alherinsa ya fi yawa a cikin watan Ramadana, lokacin da Jibril ya gamu da shi kowane dare na Ramadana yana wato yi masa darasin Alƙur'ani. Ice lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyauta ta alkhairi fiye da iska wacce aka aiko ta, kamar guguwa kenan. Saboda wannan yana nuna mana a cikin watan Ramadana mutane su saki hannu, kada su yi rowa, su yi ƙoƙari su yi aikin alkhairi mai yawa don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake da kyauta, amma yake ninka ta ninkin ba ninkin a cikin watan Ramadana. Yin azumin watan Ramadana rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, wanda addinin mutum baya cika sai da wannan azumin watan Ramadana ɗin. Kamar yadda zuwa hadisin Abdullahi ɗan Umar yake cewa an gina Musulunci akan shika-shikai guda biyar: shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, da tsayar da sallah, da bayar da zakka, da yin azumin watan Ramadana, da kuma zuwa haji ɗakin Allah. Waɗannan abubuwa guda biyar wanda Ramadana na ciki, a kansu aka gina addinin Musulunci, wanda in ba Ramadanan ba addinin. Sannan a cikin watan Ramadana ake samun wata ibada, ko aka fi yin wata ibada mai suna itikafi, wanda ake lazimtan zama a cikin masallaci domin ibada ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafin nan, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi itikafin nan, sannan kuma sahabbai sun yi itikafin nan. Har Abi Hurairah a hadisin sa yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin itikafin kwana 10 a kowane wata na Ramadana. A shekarar da Allah zai karɓi ransa sai ya yi na kwana 20. Wannan ruwaya ce wanda Imam al-Bukhari ya a cikin Kitabul Itikafi. Watan Ramadana wata ne na zage dantse domin ninninka abin da mutum yake yi na ibada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ba da ƙoƙari musamman a goman ƙarshe na Ramadana, wanda baya yin ƙoƙari kamar irin wannan, yakan ninka ƙoƙarinsa. Saboda hadisin na Aisha da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ba da ƙoƙari a goman ƙarshe wanda baya yin ƙoƙarin da ya kai wannan a wani watan, wato yakan ninka akan ƙoƙarin da ya saba yi na yau da gobe, kamar yadda ya zo a hadisin Imam Muslim. Wata ruwayan dai daga Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo na Ramadana yakan raya dararen da salloli, kuma ya tashi iyalinsa, ya ba da ƙoƙari, kuma ya ɗaura gyautansa, wato ya nisanci iyalinsa kenan, sai dai a yi ta ibada kawai. A wata ruwayan dai daga Nana Aisha, domin wannan harka ce ta cikin gida, dole waɗanda suke tare da Annabi da daddare, suke tare da shi a ɗaki, su ne iyalinsa, su suka fi kowa sanin sirrin wannan, don haka ne su suke rawaito mana abin da Annabi yake yi da daddare a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallama. Kun ga amfanin yawan matan Annabi kenan, waccan ta riƙo mana kaza, waccan ta riƙe mana kaza, waccan ta sanar da mu kaza. Shi ma gidan Annabi wata babbar university ce wanda matansa suke karanto mana ko su ruwaito mana ko su sanar da mu abin da Annabi yake gudanarwa sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa. A wata ruwaya tana na Aisha wanda ta ruwaito hadisi sama da 2,210. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa ku kardadi Lailatul Qadari a mara na goman ƙarshe na watan Ramadana, wato 21, 23, 25, 27, 29.
To a wannan tsakanin mutum ya bada ƙoƙari wajen neman daren Lailatul Qadari. A wani lafazin yake cewa ku nemi Lailatul Qadari a goman ƙarshe na Ramadana. A wannan tsakanin ne ake so mutum ya bada ƙoƙari. Abin da yasa aka ɓoye ba a ce ga lokacin ba, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba, saboda mutane su bada ƙoƙari. Inda an ce rana ɗaya ce aka yanke ba shaɓani ba shakka, to mutane ba za su yi ibada ba sai a wannan ranar kawai. To shi yasa aka ɓoye ta. Sannan karya azumi ɗaya rak da gangan a cikin watan Ramadana, babban musifar da zai jawo ya isa ya nuna mana darajar watan. Domin hadisin Abi Umamata ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yayin da nake bacci sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, sai suka kama damtse na, sai suka tafi da ni kan wani dutse, suka ce min hau. Na ce ai ba zan iya hawa kan wannan wawa keken dutse mai nisa ba. Suka ce za mu sauƙaƙa maka yadda za ka hau ɗin. Saboda haka sai muka hau, sai da muka je tsakiyar dutsen, sai na dinga jiyo wata murya da kururuwa da ihu ina jiyowa. Sai na ce wannan ihun da kururuwan na menene? Sai suka ce wannan kururuwar da kake jiyowa kururuwar ‘yan wuta ne. Saboda haka suka ce mu tafi. Muna zuwa sai muka tarar da wasu mutane an rataye su wato a maƙogwaransu, an shaƙe su a maƙogwaransu, kuma an daddatsa kumatunsu da laɓɓansu, ga kuma jini yana kwarara daga laɓɓansu da kumatunsu. Sai na ce waɗannan su waye? Sai aka ce waɗannan su ne waɗanda suke karya azuminsu da ganga. Wato musifa ce za ta faɗawa dukkan mutumin da ya san ana azumi. Kasa akwai mutanen da suke zuwa kawai hotel su kama su zauna su ta shan giya suna neman mata, kuma gashi ana Ramadana. Ko wani ya je ya kama shan kayan maye, ko ya ce wa iyalansa ya tafi umara, amma zuwa ya wani hotel ya je ya kama ɗaki kwana 30, ba abin da yake sai shan kayan maye sai neman mata. Wasu kuma su zauna ba abin da suke sai karta, sai ludo, sai zagin mutane, sai kalle-kalle. Wani yana nan yanzu ya tanadi fina-finai da yawa ya ajiye saboda Ramadana ba aiki sosai, za a je a yi ta ganin waɗannan fina-finai wanda akasarinsu na batsa ne. Abubuwan nan da mai Ahadari ya faɗa, wan nazaru ilal ajnabiyyati wa talazzuzu bi kalamiha, kallon ajnabiya wato matar da ba ku da wata alaka ta aure da ita, da kuma jin daɗin magananta. To shine fa abin da ake kallo, kallon mace da jin daɗin muryarta, kallon tsiraici da kuma sauraron tsiraici.
Wa iyazu billah. To akram kallah, tun da mun saurari bayani a game da falalolin shi watan na Ramadan, bari mu fara tun daga daren farko wajen ganin wata. Akram kallah, yaya ake tabbatar da ganin shi watan na Ramadan?
To shari'a tana da hanya guda biyu ne kaɗai, babu na uku, wanda da su ake tabbatar da shiga watan Ramadana. Hanya ta farko, Sha'abana ya cika kwana 30. Da Sha'abana ya cika kwana 30 an san gobe dai Ramadana ce, domin babu wata mai 31. Wannan hanya ce ta lissafi. Sannan na biyu, ganin wata a 29, Sha'abana ya yi 29 a ga wata. Idan aka ga wata 29 da daddare, washe garin 30, wato daren 30, wannan ranar ita ake kira yawmu shakki, domin zai iya yiwa a ga wata, zai iya yiwa kuma Sha'abana zai cika 30 a wannan shekara. To ganin watan nan kashi uku ne, akwai ganin mutum ɗaya, akwai ganin mutum biyu, akwai kuma ganin mutane da yawa. To akwai malaman da suke ga lalle waɗanda za su ga watan nan sai sun kai mutum biyu, kuma mutum biyun nan su zama sun cika sharaɗi guda 10 kafin a yadda da ganin watansu, shine shuruɗul adala.
Kowannen su ya cika 10.
Kowanne ya cika sharaɗi guda 10. Ya zamo al-muslim, wato ya zamo musulmi ba kafiri ba. Ya zamo mai hankali ba mahaukaci ba. Ya zamo balagagge ba yaro ba. Ya zamo kuma ba fasiki ba, wato wanda yake aikata fasikanci har ya shahara tsakanin jama'a, yana shan giya ko yana zina ko yana luwaɗi ko yana abubuwan da suke kaba'irai ne. Ya zamo kuma baya yin abin da yake zubar da mutunci kamar shakarai ne ko shashasha wanda zai cire hularsa ko kuma yana shan rake a kan titi ko yana ƙyaƙyata dariya, wanda dai da jama'a sun gani sun san wannan shashashan ne ma za a ce ya ga wata.
Ka san akwai halin shashantaka wanda zaka ga wani mutum yana yi. To wannan biyar kenan. Sannan kada ya zamo wanda ba a san shi ba, haka kawai mutum ya faɗo ya ce ya ga wata.
Ba a san shi a garin ba.
Ba a san shi a garin ba, majahulul hal ne ko majahulul sifa, ko ba a san shi ba ko ba a san halinsa ba. Shine na shida kenan. Na bakwai, kai zamo maƙaryaci. Jama'a dama suna ganin mutumin nan fa ya dama ya saba ƙarya. Ko kuma na takwas, kai zama wanda ake tuhuma da ƙarya. Na tara, kai ya zama wanda ya shahara da wata bid'a sananniya, wato yana yin abubuwa na ganganci a cikin addini. Sannan kuma na 10, kada ya zamo mutumin da jama'a ba su gamsu da yanayinsa ba. Ka sa akwai mutumin da zaka ga ana jin tsoron yanayinsa, saboda kawai ana ga cewa bai zama kamilin mutum ba, ko bai zama mutum da ya kamata a ce an saurare shi ba.
Ana ɗare-ɗare da shi.
Ana ɗare-ɗare da shi. To waɗannan siffofi guda 10, duk wanda ya ce ya ga wata, sai an auna shi akan waɗannan siffofi guda 10, an tabbatar sun tabbata, sannan ne ya zama adali. To sannan kuma idan mutum ɗaya ne ya ga wata, ya za a yi da shi? Kama ce mutum ɗaya tag ya ga wata. To a nan malamai sun yi maganganu guda uku dangane ga mutum ƙwaya ɗaya da ya ga wata, zai iya ɗaukan azumi ko ba zai ɗauki azumi ba. In kuma ya je ba da labari aka ce ba a yadda da ganinsa, shi mutum ɗaya a ce ya ga wata ba a yadda ba, to ya za a yi? Kamar yadda muka faɗa cewa idan mutum ɗaya ga wata, to akwai malaman da suke ga za a iya ɗaukan maganarsa, kamar Malam Abu Hanifa da Malam Shafi'i, a wata magana tasa da Imamu Ahmad da kuma Zahiriya da Malam Ibn Munzir. Amma Imamu na Maliku da Malam Lais da Malam Auza'i da Malam Sauri da wata magana ta al-Imamu Shafi'i sun ce lalle wanda za su ga wata sai sun zama mutum biyu. Su ba su yadda mutum ɗaya ya zo ya ga wata ya ba da labari a ɗauka ba. Duk da su waɗancan suna da hadisi na Abdullahi ɗan Umar da yake cewa tara annasul hilala fara'aituhu fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa sama wa amara nasa bisiyamihi, kamar yadda ya zo hadisin Abu Dauda da Darimi da Ibn Hibbana cewa mutane sun tafi neman wata, sai na gan shi na bawa manzon Allah labari, ya yi azumi kuma ya umarci mutane da su yi azumi. To amma idan jama'a suka zama masu yawa ne kuma ai ba wani sharaɗi ma, tunda yawan su sun zama mutawatiri. Dama abu in kaga ana binciken adala mutum ɗaya ne ko mutum biyu. Amma idan jama'a suka zama da yawa sun gani kuma dukkansu musulmi ne, to ba maganan kuma a ware wannan a ce wannan adali ne ko wannan ba adali ba ne. To in aka kaddara cewa mutum ɗaya ya ga wata ya ba da labari ya gani, amma sai aka ƙi yarda ko aka ƙi gamsuwa da ganinsa, to shi ɗin ya zai yi? Tunda shi yana da tabbas ya ga wata. To kuma ya ba da labari an ce ku ƙyale shi da Allah can ba a yadda ba, tafi ba mutane guri, aka kore shi, to shi ya zai yi? To sai malamai suka yi maganganu guda uku dangane ga ɗaukan azuminsa ko sauke azuminsa da ganinsa. Wasu malaman suka ce zai yi azumi idan dai ya tabbas ya tabbata ya ga wata, kuma sannan zai iya saukewa, amma duk waɗannan abubuwa guda biyu zai su ne a ɓoye, domin kada ya saɓa wa jama'a. Shi ya gani sai ya ɗauka ko da jama'a ba su yarda ba, domin shi kabarinsa daban, kuma shi Allah zai tambaya ranar alkiyama, kuma shi aka nuna watan ya gani. Wannan shine Malam Imamu Shafi'i da Malam Imamu Ahmad da Malam Ibn Hazm sun kafa hujja da faman shahida minkum shahara falyasumhu. Malamai na biyu suka ce zai yi azumi da ganin watansa, amma ba zai sauke ba sai tare da mutane, domin kada shakkar ta yawa. A ce ya gani shi kaɗai ya sauke shi kaɗai, shi waye da za a ce duk garin nan ko duk ƙasar nan ko duk al'umman nan miliyoyi ba wanda ya ga wata a kowane shashi sai shi kaɗai. To kaga akwai ɗan shakka, shi kansa ya kamata ya fara yi wa kansa shakka kansa, ko dai wani yunwa yake ji ya ga wani haza-haza ya haɗa a sama, ko kuma tunda abin yana ranka sai ka dinga hango shi kamar shi ne. Saboda haka suka ce zai iya ɗaukan azumi shi kaɗai, amma ba zai sauke ba sai tare da mutane.
To amma akramakallah, in ya zamana ya tsawaita wajen sauke sai lalle da mutane, ko da zai zamana cewa ya fi 30 kenan abin da ya yi?
Ko da ya fi 30 sai ya bi mutane ya sauke tare da su. Wannan shine mazhabin Malam Abi Hanifa da wata ruwayan ta Imam Malik da wata ruwayan mashahuriya daga Imam Ahmad. Sannan wato malamai na uku suka ce kai ba zai yi aiki da ganinsa ba, kawai da ganin ɗaukan da ganin saukewar Duk ba zai yi aiki da ganinsa ba. Abin da zai yi shine ya yi amfani da abin da mutane, ya bi mutane kawai. In mutane sun gani, ya ɗauka tare da su. In ba su gani ba, ko da shi ya gani, ba zai aiki da ganin nan nasa shi kaɗai ba, domin akwai hadisi da ya zo, an samu ruwaya irin wannan daga wajen wato Imamu Ahmad, kuma shine Sheikhul Islam, irin abin da ya zaɓa kenan, shi ma yana ga wannan ra'ayin ya fi dacewa. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Dauda ya rawaito shi da sanadi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar azuminku ranar da kowa da kowa yake azumi, haka ranar saukewa ku ranar da kowa yake saukewa, ranar yanka ragon lanyanku ranar da kowa yake yanka ragon lanyansa. Wato mutum ko da an yi kuskure a lissafi, to ya bi dandazon jama'a ya fi masa sauƙi da ya ce yana kan daidai shi kaɗai ƙwallin ƙwal, musamman a matsalar ganin wata.
Na'am.
Sannan mun ce hanya ta biyu shi da cika Sha'abana 30 ko? Tunda shi an san wata baya yin ƙasa da 29 kuma baya haura 30. Dole in yi 29 an san gobe ko dai 1 ne ga wata ya zama shi watan baya 29, ko kuma 30 ga wata ya zama shi wannan watan ya cika.
Na'am.
To idan a ranar 29 ɗin daren 30, ranar 29 shine daren 30, sai aka wayi gari an tashi da hazo ko ƙura ko hadari ta yadda ba za a ga watan ba. To in irin wannan abu ya faru, ya za a yi? Ƙura ta taso ko hazo ko hadari ko wani baƙin duhu ya zo ya rufe wa mutane daidai magariba ba su ga watan ba. To yaya za a yi? Domin kamar yadda muka faɗa, zai iya zama washe garin 30 ne ga Sha'abana ko kuma 1 ne ga Ramadana. To in an samu irin wannan yanayin, malamai suna kiran wannan rana yawmu shakki. To kuma akwai maganganu huɗu dangane ga me za a yi a wannan ranar.
Na'am.
Domin kaga dai ba za ka barta ta tafi haka kawai ba, dole sai ɗayan biyu ya faru. Kuma kai ma dole ka san ɗayan biyu ne zai faru.
Na'am.
Ko 30 ga Sha'abana ko 1 ga Ramadana.
Kashe gari.
Kashe gari. To tunda baka da tabbas 1 ga Ramadana ne ko 30 ga Sha'abana ne, ya za ka yi? To wasu malamai suka ce ba za ka yi azumi ba na nafila a wannan rana ko ba za ka yi azumi na taɗawu'i ba. Domin hadisi da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata kwana 29, kada ku yi azumi sai kun gan shi, idan ya ɓoye muku to ku cika kwanakin Sha'abana su zama 30. Kaga wannan ruwaya abin da ta nuna kenan. Sannan da hadisin Abi Hurairata da yake cewa kada ɗayan ku ya gabaci watan Ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu, sai dai in azumi ne da mutum ya saba dama yana azumta, to sai ya azumin wannan ranar, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim. Da kuma hadisin Ammar bin Yasir da ya ce wanda ya azumin ranar da ake yin shakka, haƙiƙa ya saɓawa baban Alƙasim, kamar da shi ma ya zo a hadisin Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na musamman na Tambaya Mabuɗin Ilimi da muke gabatar muku. In Allah kai mu shirinmu na gaba, malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da wannan mas'ala ta ganin wata. Amma kafin sannan, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukan nauyin kawo muku shirin. Sai abokan aikin da suke dafawa domin samun nasarar gabatar da shi, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، منورا